Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan kuma malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Abul Fatihi Sani Attijani, ya ƙara aika saƙo na musamman zuwa ga Wahabiya Salafiya Izala akan wani rashin adalci da suke ci gaba da yi wa 'yan ɗariƙa, inda Wahabiya Salafiya Izala da yawansu za su fito malamansu su kafirta 'yan ɗariƙa, su zazzagi 'yan ɗariƙa, su bid'antar da 'yan ɗariƙa, su ce musu mushrikai da sauran batutuwa da suke gaya wa shehunan malaman ɗariƙar Tijjaniya da na ɗariƙu gaba ɗaya. Amma kuma da zara 'yan ɗariƙa sun fito suna mayar da martani, sai su fara cewa ai ana zagan musu shugabanni, ana zagan musu manya-manyan malamai, ana musu abin da bai dace ba da sauransu. Insha Allahu a yanzu haka za mu sada ku da Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani a ji cikakken saƙo na musamman da ya tura zuwa ga Wahabiya Salafiya Izala.
Saƙon da nake son zan isar. Wannan ina ta daɗa jaddada wa 'yan uwa. Abin da ya sa bai ma kamata in faɗi wannan maganan ba, amma dai muna faɗa saboda kawai sauke nauyi. Ba mu da wani maslaha cikin Ibn Taymiya mu ɗauko shi muna magana a kansa. Ibn Taymiya banzan wofi, banzan bazara ya fi mana shi, ba mu buƙatansa, ba mu da wani hikima cikin maganarsa. Amma me yasa shine muke gaya wa 'yan uwa, idan ka zo ka ɗauko shi abin da aka yi shekara 40 ana yi mana, shekara 40 baya an kafarta iyayenmu, an mushrikantar da su, an ce musu 'yan bidi'a ne da kakanninmu, an ci mutuncinsu, an zage su, an zagi Shehu Tijjani, an zagi Shehu Ibrahim. Duk wannan buwayar da yau makiya manzon Allah suka samu, suke ganin sun yi tseko, sun kafarsu ta yi kwari a addini, ba da wani abu suka samu wannan abun ba, sun samu wannan abun ne ta kan taka mutuncin shehunanmu da ci musu mutunci da zagin iyayenmu da kafarta su. Sarki goma zamani goma, ba yanda za a yi yanzu mu kuma muna ji muna gani muna da kuma abin faɗa. Allah ya ba mu karatun mun iya, ya ba mu abin da za mu faɗa ɗin kawai shikenan sai mu ja mu yi shiru muna kallon ka, ka kafirta Shehu Tijjani, ka kafirta Shehu Ibrahim. Na taso zan tare sai a taso a ce mun in je in koyi ruhul adab, ruhul adabin da tun ina ciki ake rera shi muna ji. Ruhul adabi mun ji shi, mun iya, mun karanta, mun fahimce shi, mun lakance shi. Yau da mutanen nan a babin ilimi suke, in za su ɗauko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim su warware shi a ilmance ba matsala. To amma a jahilce suke yi. Kuma wai yau ya zama tashin hankali, kai kuna da iko ku yi magana akan shehun kowa, ku ba za a iya magana akan shehun ku ba. Wani irin rashin adalci ne wannan? Yanzu an yi mana adalci mun yaga. To mu abin da muke gaya wa 'yan uwa, gaskiya ɗaya ce babu canji, wallahi tallahi abu ɗaya ne. Kar ka zagi shehunansu haka kurum. Shehunansu suna zaune lafiya, ba su taɓa maka Shehu Tijjani ba, su taɓa Shehu Ibrahim ba, ba su taɓa shehinka ba. Ba ruwanka, ka ja baki ka shiru ka bar su su riƙe su yi imani da abin da suka yi, ba ruwanmu da su. In sun ga dama su bauta wa Ibn Taymiya su ɗauke shi annabin su, su yi wannan duk damuwansu ne, ba mu da matsala. Illa iyaka mun ga dama mu yi wa'azi. Amma matsala ɗaya a nan yanda ƙurar take, duk wanda ya zagi shehunka ya ci masa mutunci kuma kana da abin da zaka kare kai shiru, to ka ha'inci kanka, kuma ka sani mutanen nan ba za su taɓa yadda da kai ba. Yana ɗaya daga cikin usulubinsu da murawaga, duk wani sabon daƙiƙi da ya fito daga cikinsu, in dai ka samu wani sabon daƙiƙi yana fitowa daga cikinsu, abin da zai fara yi zaka ji ya ce wallahi 'yan ɗariƙa 'yan uwanmu ne, muna son su, muna kaza. Ku ɗauki wani mutum a nan Kaduna, a Kaduna yake ko a Abuja, wani mai suna something Ibrahim. Ai kun ga haka ya fara fitowa, ni zan yi sallah a bayan ɗariƙa, ba zan yi sallah a bayan 'yan shi'a ba, 'yan ɗariƙa 'yan kaza kaza kaza. Kun ga da ya samu abin da yake so, ba gashi yanzu ya fara rikidewa yana komawa asalinsa ba, yana sako Shehu Ibrahim, yana zagi, yana cin mutuncin Shehu Tijjani. Sai sa muke faɗa, ko kaji sun sassauta maka murya, ka ba a hankali, ka ba a baya, me ya koro su suka zo suna kwantar maka da kai, ka ba a baya. Waɗannan mutanen mun san su fiye da yadda suka san kansu fa. Ba addini ba ne a gaban su, ba annabi ba ne a gaban su, ba Qur'ani ba ne a gaban su, ba Allah ba ne a gaban su.
Da haka mutanen mu abu a hankali, a nutsu, kar ku dinga ruɗa, ai wane ya yabi kaza, ya ce kaza. Shi da ya yabe ka yau, gobe shi zai zama maka aladdul khisam, zai zama to maka babban maki. To wajibi mu tafi idan mu a buɗe, mu tafi idan mu a buɗe. Babu yanda za a yi ka zo ka zagi Shehu Tijjani, yin ce kai da ka zagi Shehu Tijjani zan ja gefe in maka wa'azi. Ba wa'azi zan maka ba, Ibnu Taymiyya zan feɗe sai ka ji a jikinka. Ibnu Taymiyya zan dagargaje shi wallahi. Ba wani zance a wannan magana ta gaskiya, kuma a ilmance kaman yanzu yanda za mu karanta. Kaga dama ka yadda, kaga dama kar ka yadda, wannan ruwanka. Da haka jama'a haka za a tafi. Taɓa ni in taɓa ka, ƙyale ni in ƙyale ka. Wannan shine magana kawai, ba wani zance akan haka. Ba hankalinku zai tashi ba, in hankalinku firo zai iya koma sama. Wallahi tallahi ba abin da zai hana ba za mu taɓa ku ba in kun taɓa shehunanmu. Wannan ka'ida haka za ta yi ta tafiya. Wannan sunna ce ta Allah, sunna ce ta rayuwa. Yawa kuma dai alhamdulillah a fannin ilimi dai kun gaza, kun san mu ba sannun ku ba ne. Dan duk waɗannan ga an ce daktawa na professor a dai wannan fannin dai, Allah na tuba, ba za ka ce ka san komai ba, amma dai a wannan fannin sai kun yi shiru, sai kun kawaita, kun san an fi ku. Yawwa, da haka wannan shine magana. Ibnu Taymiyya, an ce Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya banza, Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya, kai a wajen ka shehul Islami ne, ni kuma a waje na banzan bazara ne. Kai haƙuri, banzan bazara ne. Na fi tunanin takalmin da zan sa da ƙuran da yake cikin takalmi na kan Ibnu Taymiyya. To mu je karatu yau yan uwa daga
Saƙo na musamman kenan aka saurara daga bakin shahararren matashin malamin addinin Musulunci kuma malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani, a yayin da ya aika wannan saƙo zuwa ga Wahabiyya, Salafiya, Izala akan irin rashin adalcin da suke yi wa 'yan ɗariƙu. Kamar yacce aka ji yacce Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani ya faɗa, malaman 'yan Wahabiyya, Izala suna fitowa su mushrikantar da 'yan ɗariƙa, su kafirta su, su bid'antar da su, amma da zarar 'yan ɗariƙa sun fito suna mayar da martani, sai su fara cewa ba a yi musu adalci ba, su fara kaza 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 da sauransu. To da ma a ce su 'yan izalan za su haƙura ko su daina kafirta su, su daina yi musu 'yan ɗariƙa irin waɗannan maganganun, da sai a zauna lafiya, kowa kawai addininsa ya ce ya fahimta da ya fi. Allah ya haɗa kan musulmi. A ci gaba da zamowa tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ka ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.